Na ga martanin da kake yi a duka comment ɗinka, amma ina so in ja hankalinka akan abin da ya shafi ƙungiyanci. Na farko, ka ce kamar ina yi wa ƙungiyar Izala zagon ƙasa. Wataƙila ka faɗi haka ne saboda yanda mu ɗalibai muka saba yi na Izala, mu yi wa malaman ɗariƙa raddi, mu ce sun yi Salatul Fatihi bid'a ne, mu ce maulidi bid'a ne, mu ce kaza bid'a ne, amma mu zo kuma mu kare musabaƙa mu ce ita sunna ce. Sai ka ganni ni kuma saɓanin haka. Zan ce maulidi bid'a ne, Salatul Fatihi bid'a ne, idan kuma ƙungiya ta ma ko kuma idan ƙungiyar Izala ma ta yi wani abu wanda a fahimta ta irin maulidin ne, irin Salatul Fatihi ne bid'a ne, zan fito in ce bid'a ne. To kai wannan ne kake ganin kamar zagon ƙasa ne? Ya kamata kawai ya zama ɗariƙa nake suka, amma da malaman ɗariƙa. Bai kamata in soki malaman Izala ba. Kawai dai in na, saboda ai na san ka a comment section ɗina. A lokacin da muke bidiyo akan abubuwan da suka shafi ayyukan ɗariƙa muke ƙalubalanta, kana cikin masu supporting 100%. Amma wato kai irin wannan ne layin da kake tafiya a kai. Amma idan malaman ƙungiyar Izala ne, to wannan ƙungiyar mu ce ko? To duk abin da suka yi ya zama daidai. To wannan shi nake so in nuna maka, ba zagon ƙasa nake yi ba. Sunnar da nake bi ta babbanta da wacce kake bi. Abin da nake nufi, ni sunnar kawai nake kallo ba ƙungiyar ba. Misali, ai dama ba fitowa na yi na ce ni ɗan Izala ba ne ba. Maganganu na ka kalla ka ce ni ɗan Izala ne. Yanzu duk me ya kawo wannan rigima ka ce ina yawa ƙungiya zagon ƙasa? Bari in kama suna. Saboda Sheikh Sale Pakistan, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano, ya fito ya yi wata magana. Na ce wannan maganar akwai kuskure a ciki. Wannan shine laifin da na yi ma. Kake ganin na yi wa ƙungiya laifi. To ina so ka zama open mind, ka buɗe ƙirjinka, ka amsa min wannan tambayar ko da a comment section ne, amma wajen bani amsa, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa za ka maimaita a gaban Allah, tsakaninka da Allah. Duk malamin da zai fito ya ce wai Tinubu ba da son ransa yake takara ba, malaman addini ne suka tilasta mai yake yin takarar nan. Dan Allah, duk malamin da zai faɗi wannan maganar, ba za ka yarda cewa ƙarya yake ba. Kowaye ya ce Tinubu ba da son ransa yake takarar nan ba, wai takura mar aka yi, ƙarya yake. Saboda duk rigimar dai akan haka ne. Kalli wannan rubutun kuma da kai, wannan comment ɗin naka na biyu da na yi tagging. Ka ce in haka ne, in ko haka ne, ƙungiyata, kana nufin Izala, ba ta tare da ɗan takarata, kana nufin Kwankwaso. Wai saboda rashin girmama malaman ƙungiyar tawa da yake shi yasa ba sa tare da shi. Wannan ma ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Me yasa na ce ba gaskiya ba ne? Saboda a cikin malaman ƙungiyar Izala ɗin yanzu haka akwai waɗanda ma sun fito sun nuna Kwankwason suke yi. To su ma wayannan yanzu ka cire su daga cikin ƙungiya, ko su ma masu yi wa ƙungiya zagon ƙasa ne? Akwai wannan limamin da ba na kama sunansa ba, wanda za a ga ma an Kwankwason kamar ya bashi masallacinsa da ya gina ina limanci. Ya fito ya ce Kwankwaso yake yi. To shi ma wannan ka cire daga cikin ƙungiyar, ko kuma shi ma ɗan yi wa ƙungiya zagon ƙasa ne? Ɗaya kenan. Akwai irin su Malam Bello, akwai dai malaman ƙungiyar Izala ɗin wanda yanzu tun kan ƙungiyar ta magana a hukumance sun fito sun nuna ra'ayinsu na suna yin Kwankwaso. To su ma waɗannan malaman duka yanzu ka mai da su ba 'yan Izala ba ne, ko kuma su ma irina ne masu yi wa ƙungiya zagon ƙasa? Ya kamata ka san abin da kake yi. Wannan addinin ba ƙungiyanci ba ne ba. Ba ƙungiyanci ba ne addini. Shine abin da yake wahalar da mutane da yawa, duk da yake dama haka ne. Ɗalibin ilimi a matakin farko, ilimi mataki uku ne. Al-ilmu salasatu ashbarun. Ilimi mataki uku ne. Man ta'allama shibral awwal takabbara, wanda isan matakin farko sai ya girman kai. Wa man ta'allama shibral sani tawadu'u, wanda ije mataki na biyu a ilimi Sai ga yana ƙanƙan da kai, yana tsantseni, ba ma ya shiga cikin abokansa. Ai wasa da shi, wanda ma wasan ya halatta, amma shi Ustaz ne, saboda shi ba zai shiga in ɗan wasa ne na motsa jiki ko wani abu dai, ko a je ɗan majalisar abokai a ɗan yi shira, ai wasa da dariya, a'a, su ustazai ne suna gefe. Wannan ɗalibi a mataki na biyu kenan. Sai ya ce wa man ta'allama shibral akir, wanda ya je mataki na ƙarshe na uku, alima annahu la ya alima shay'an. To sai kuma ya sake jikinsa ya ɗauka cewa shi ma yanzu kaman kowa yake, bai san komai ba. Haka ne, duk mutane su gane wannan. Ɗalibin ilimi a matakin farko za ga ya fi ma malaman zafi da girman kai da nuna tsantsani da nuna kaza. To wannan alamar ɗalibi ne a matakin farko kenan. Eh, saboda haka shi kenan, kai ka je ka san ajinka kawai. Ka je ka yi karatu, za ka gane me ake nufi. Ka je ka yi karatu. In ka yi karatu za ka shigo cikin mutane. Za ka dawo daga wancan gefen da ka koma. Ina ma fatan alkhairi saboda ba zan ƙalubalance ka ba. Na gode ka ji.